Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da arzikin kasancewa tare da mu a cikin wannan saha ta tashar Hausa Novel TV a cikin karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ne Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa a tashar mu ta Hausa Novel TV don idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Rabon da Khadija ta ji irin wannan ƙuncin zuciyar tun ranar da iyayenta suka rabu, a lokacin tana da shekaru 15, don haka tana fahimtar duk abin da ke faruwa. Ƙunci ba komai ba ne a kan halin da ta shiga kwanakin da ya biyo bayan mutuwar auren iyayenta. Yau ga shi ta sake tsintar kanta cikin yanayin, kuma tsoro da fargaba ne suka dabaibaye ta na gudun abin da zai faru nan gaba. Lokutan baƙin ciki, nadama da kuma wahala. Ba ta taɓa tunanin Kamal zai yi mata irin haka ba. Ta kawo tunani iri-iri na dalilin da ya sa Kamal ke gudunta, amma ba ta taɓa kawowa saboda Zahra ba ne. Dafa bango ta yi domin taimakawa ƙafafuwanta da suka kasa ɗaukanta. Kamal shi ma bai ji daɗin ganin zanen Zahra da ta yi ba. Bayan abin da Ammar ya faɗa masa, ya ƙara tabbatar masa gaskiyar cewa Khadija tana son shi. Ba wani ƙwararre ba ne shi wajen gane irin haka, amma yanzu da ya san gaskiya, lamarin ya idda caɓewa. To yaya zai iya sanar da ita bayan jin abin da take ji ba tare da ya cutar da ita ba? Kuma tashin hankalin yanzu ta ga hoton Zahra, dole za ta so ya yi mata cikakken bayani. Kamal ƙoƙarin yadda zai yi ya tattara kalaman da zai yi amfani da su wajen yi wa Khadija bayani yake. Matsawa ya yi kusa da ita, ita kuma ta yi tsalle ta yi baya tare da haɗewa da bango. Kar ka matso kusa da ni, ta yaya ka iya yin haka? Me ka ga wannan yarinyar da kuke ta rawar ƙafa a kanta? Me ke ga wannan yarinyar da kuke ta rawar ƙafa a kanta? Maganar me kike? Kamal ya tambaye ta. Baki san me kike faɗa ba Khadija, ban san me aka faɗa miki ba, amma kin yi kuskure, ba abin da kike tunani ba ne. Na san me nake faɗa, saboda yarinyar nan Ammar da Salma suka rabu. Faɗa min ba soyayya kake yi da ita ba. Faɗa min please. Ba soyayya nake da ita ba, amma a shirye nake idan ta amince da ni. Babu wani bashi da kika biyo ni Khadija, rayuwa ta ce. Idan kina tunanin ta dalilin ta ne kawai, idan kina tunanin ta dalilin ta ne ƙawarki da Ammar suka rabu, good. Ba zan tilasta ki ba ki karyata kanki, amma ba ke za ki faɗa min abin da zan yi ba. Khadija ji ta yi tamkar an caka mata wuƙa a ƙirji, ta ji numfashi na ƙoƙarin ya gagare ta. Dafe daidai zuciyarta ta yi tana tambayar kanta idan da gaske wanda ke gabanta best friend ɗinta ne Kamal. Dan Allah ce da ni mummunan mafarki nake, na tabbatar mafarki nake, faɗa min please. Kamal ya ji babu daɗi na ganin halin da ta shiga, amma ba ta da ‘yancin shiga rayuwarsa. Ya tsani a dinga shiga sha'aninsa, kuma ba yau hakan zai canza ba, ko mahaifiyar shi ta daina shiga harkokinsa domin bai ba ta dama ba. Listen Khadija, you are my best friend. Kin fi kowa sanin ko ni waye. Kin san cewa ba zan bibiyi abin da ba ni da ra'ayi a kan. Kaɗe shi ta yi, ni ba best friend ɗinka ba ce. Ban taɓa ɗaukan kaina a wannan matsayin ba, kuma kai ma ka san da haka. Ka san cewa ina matuƙar son ka. Kana tunanin zan zauna ban da saurayi alhali ina da masu sona? Ban kula samari ne saboda ina hango kaina a matsayin matarka. Kamal ƙara tunkarar inda take yayi, amma ta ƙara danganewa da bango da iya ƙarfinta. A'a, ba ni buƙatar wata tausayawarka, kuma ka sani ba zan taɓa haƙura da kai ba. Na rashe shekaru da dama na rayuwata ta ƴa mace saboda kai. Ba na tunanin zan yafe maka wannan. Ina son ka faɗa min komai game da yarinyar nan. Kamal ya yi kamar bai gane me take nufi ba, sun daɗe tare amma bai taɓa ganin wannan ɗayan fuskar tata ba. Khadija ta kasance mai nutsuwa da tunani. Eh, ka ji ni da kyau Kamal, na cancanci sanin ko iya wannan ne. Baki biya ta bashin komai ba Khadija, I'm sorry, amma ni ban taɓa yi miki wani alƙawari ba. Ba lallai zan san abin da kike ji ba game da ni idan baki faɗa min ba yau. Ba laifina ba ne kuma kin san da hakan. Ni ma ba laifina ba ne idan sakarcinka ya hana ka gane na haukace a kanka. Ina yin duk wani abin da ka ce na yi. Don Allah Kamal, na san tsakaninka da ita first attraction ne kawai. Mun san juna tsawon shekaru, ba za ka ce ba ka jin sona ko kaɗan a cikin zuciyarka ba. Please kar ka min haka.
Wannan karan Khadija hannun Kamal ta riƙe a hankali domin fahimtar da shi adadin yadda take son shi, adadin yadda take tsoron rabuwa da shi. Hakan ba sauƙi ke gare shi ba gare ni nima. Ban so hakan ta kasance ba tsakaninmu. Khadija, ke mace ce mai kyau, mai hankali da ilimi. You deserve wanda zai so ki ya kuma kula da ke. I feel something for her duk da ba mu daɗe da sanin juna ba. I will never lie about my feeling. Ba zan taɓa cewa ba ina son ki ba don na faranta miki, wannan ba halina ba ne. Ba tare da ta saki hannunsa ba ta durƙushe ƙasa tare da fashewa da kuka. Kamal ya yi ƙoƙarin ɗago ta amma ta ƙi. No, no, I can't accept it. I can't accept it. I can't. Please Khadija, be reasonable and ki yi ƙoƙarin fahimta ta. Kin ga mu je in mai da ke gida. A'a, ba zan taɓa fahimtar wannan zaɓin da ka yi wa kanka ba. Yarinya ce fa ita, ba ta san komai ba game da rayuwa, ba ta ma wani san ka ba. Da me ta fi ni? Me take da shi wanda ni ba ni da shi? Wannan zaɓin da ka yi ba ka yi tunani ba, kuma ni zan ganar da kai. Wannan munafukar ta jefe ka ne kamar yadda ta yi wa Ammar. Na tabbatar har da wasu mazan ma. Tana nuna ita Salaha ce, ni kuma na san ba haka ba ne. Ya isa haka Khadija, wannan ba halinki ba ne. Ba haka na san ki ba, kuma saboda kyan halinki nake son abotarmu. Ba ruwana, a yanzu nothing is going right. Ko na birge ka ko kar na birge ka hakan bai dame ni ba. Kawai na faɗi abin da nake tunani a kanta. Gara ka buɗe idanunka ka gane wace ce ita kafin a yi nisa. Je ki ɗauki jakarki mu je in kai ki gida. Kamal ya faɗa a yayin da ita kuma ta miƙe tsaye tana kakkaɓe jikinta. Ba sai ka kai ni ba ai na san hanya. Sai dai Kamal bai kula ta ba ya shiga ɗakinsa ya canzo kaya don ya maida ta gida. Fitowa yi da key ɗin motar shi ya taimaka mata ta saka takalminta ba tare da ta daina rusar kuka ba. A ɓangaren Hajiya Karima da El Haji Yusuf. Alhaji, ina tunanin sai ka sa baki cikin lamarin Afnan. Gaban Alhajin ne ya faɗi, zufa ce ta fara ƙare masa. Ya shiga ƙoƙarin ɓoye tsoron da ya bayyana a fuskarsa don kar matar shi ta gani. Ɗan gyaran murya ya sannan ya ce, saboda me? Me ke faruwa da Afnan ɗin? Ban sani ba, ina lura da ita yanzu ba ta son shiga mutane. Ina tunanin akwai abin da ke damunta da ta ƙi ta faɗa min. Na yi iya ƙoƙari na jin me ke damunta amma sai ta ce ba komai. Ni kuwa na san ƙarya take min. Ba yarinya ba ce ita, ki daina ɗaga hankalinki, idan ta ce miki lafiya lau take, to lafiya take. Ko kana ganin ba ta jin daɗin zama da mu ne? Kana ganin na barta ta koma wajen iyayenta? Kina ɗaga hankalinki ne a banza, akwai matsalar da tafi wannan a yanzu wacce ya kamata mu warware ta, ta auren Ammar. Alhaji satar kallon matarsa ya yi don ganin ko za ta manta da zancen Afnan, kuma da alama ya yi nasarar yin haka. Yanayin matarsa ya sauya daga damuwar halin da Afnan ke ciki zuwa ɓacin rai. Yarinta har yanzu ke damun Ammar. Da zai san dalilin da ya sa muke yi masa duk wannan ba. Dalili da na nuna ƙarfi a kansa, ki sake ƙoƙarin ganar da shi, ni ma zan yi masa magana. Kana da gaskiya, zan sake yi masa magana in gani, in dai bai sauya ba dole zan yi ta ƙarfi. Alhaji ya daina jin me matarsa take faɗa, tunanin yadda zai fitar da Afnan ƙasar waje yake kafin ta sa matar shi ta fahimci wani abu. Ya san Hajiya Karima ba ta taɓa karaya ba idan tana son wani abu, gara ta tafi kafin ta tona masa asiri. Ya san abin da yake yi ba daidai ba ne, amma ba yadda za a yi ya iya hana kanshi. Yarinyar nan tana tuna masa da matarsa lokacin da suna matasa. Matar shi a lokacin kyakkyawa ce, ga diri mai ɗaukar hankali. A lokacin maza rububinta suke, amma ita ta ƙyanƙyashe ta ce sai shi. Suka yi aure cike da son junansu, amma shekaru na shuɗewa santa da sha'awarta suka fara raguwar masa. Sai ga shi yau a jikin Afnan yana ganin matar da ya faɗa soyayyarta a baya. Yana bala'in sha'awarta sosai ta yadda idan ya ganta sai ya ji kamar ya yage kayan jikinsa ya je ya ɗauke ta. Ya san Afnan ta tsane shi, hakan ne kuma ke ƙara sa yana ji yana son ta. Shi ne na farko da ya fara saninta a ƴa mace, hakan ya sa yake ba ta duk abin da ya san tana so. Yana siyo mata abubuwa masu tsada in har ba su fi ƙarfin arzikinsa ba, amma ba zai bari wannan makauniyar sha'awar ta kai shi ga faɗuwa ba. Dole ya fidda ta ƙasar waje, zai yi mata maganar yau da yamma, idan ko ta ƙi amincewa, to fa zai yi abin da ba zai so aikatawa ba. Kwanaki na shuɗewa, amma yanayin Khadija ya kasa daidaituwa, wutar tsanar Zahra na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Kamar mai shafan aljannu, hankalin Salma ya tashi ganin yadda ƙawarta baƙin ciki da damuwa na son su yi mata illa, kuma babu abin da ta iya yi. Sai yanzu take fahimtar abin da Khadija ta dinga ji lokacin da ita ma ta ɓata da Ammar.
Tana ganin yadda kullum ƙawarta ke sauyawa har ta fara kasa gane ta, ba ta cin komai sannan ta fi son ƙulle kanta cikin ɗaki. Ta daina zuwa wajen aiki, kuma abin da ya fi ɗaga wa Salma shine Khadija ta daina sallah. Wata rana ta shirya ta yi kwalliya da har ta sa Salma jin daɗi da tunanin ko ƙawar ta fara dawowa daidai, amma da ta ce mata za ta je wajen Ammar ne ta yi masa maganar Zahra, Salma ta fahimci babu abin da ya rage na halin da Khadija take ciki. Kada ki yi haka Khadija, za ki ɓata wa Kamal rai ne kawai, kuma ba lallai ba ne ta dalilin ta ne na rabu da Ammar, ta dalilin mahaifiyarsa ne da shi kanshi. Eh, amma ita ta fara zuwar muku da matsala a soyayyarku. Zan yi magana da Ammar, idan na faɗa masa komai, wataƙila ya iya buɗe wa ɗan uwansa idanu ya gane ko wace ce Zahra. Fushi ne zai ja ki yi abin da za ki jagula komai, kuma ni ce za ki cutar idan kika yi hakan. Kin san babu abin da nake so da ya wuce farin ciki ƙawata, amma ba zan iya barin yarinyar nan tana yin yadda ta so ba. Ki yi tunani, ba wai don kin ɓata ta ba Kamal zai dawo gare ki, a'a, sai dai ma su ƙara samun kusanci, don haka kar ki ce komai, ki jira lokacin da ya dace. Idan ni ce ke, zan bi abin da natsuwa, ki yi ƙoƙarin kusantar shi, ki nuna masa kin amince, ku ci gaba da abotarku. A'a, ba zan iya yin hakan ba, amma na san kina da gaskiya. Ya kamata in ƙara yin tunani kafin ɗaukar wani mataki. No, ki yi ƙoƙarin mantawa da komai nake nufi, idan kika ci gaba da saka abun a ranki zai iya zame miki wani ciwo. Salma, matsalar ita ce ba na buƙatar in manta, ba zan iya rungume hannuwana ba tare da na yi wani abun ba. A ɓangaren Zahra, wannan satin gaba ɗaya ba ta samu time ɗin kanta ba, ga aikin ofis ga kuma shirye-shiryen auren cousin ɗinta Maryam. Ba wani sanin juna suka yi da Maryam ɗin ba, ƙasar waje Maryam ta yi karatunta, ta girmi Zahra da shekara 5, ta dawo daga karatu a ƙasar Germany, ta zo gaishe da mama tare da sanar da su maganar aurenta. A nan ne mama ta gabatar da ita ga Zahra. Maryam mace ce mai sauƙin kai, tana hira da Zahra kamar sun daɗe da sanin juna, sun karɓi lambobin juna, suna waya akai-akai. Ta roƙi Zahra da taimaka mata wajen shirye-shiryen bikin auren. Zahra ba mai son shagulgula ba ce, amma ba za ta iya ce mata a'a ba. A daren ranar bikin ta nemi Zahra ta je gidansu ta kwana. Zahra ta ji daɗin haka, ita ma mama ta yi murna sosai da Zahra ta sanar da ita. Ko ba komai hakan zai sa Zahra ta fara ƙawaye. Don haka Zahra ta shirya 'yan kayan da za ta je da su ta je gidan. Jajibirin biki ne amma gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki. Lokacin da Zahra ta je, Maryam ta gabatar da ita a wajen ƙawayenta Hafsat da Farida. A nan suke faɗa mata. A nan suke faɗa Hafsat da Maryam a makaranta. A nan suke faɗa Hafsat da Maryam a makaranta can Germany suka haɗu. Ita kuwa Farida ƙawa ce tun ta yarinta. Hafsat kamar Maryam take, akwai raha da sakewa da mutane. Ita kuwa Farida ciki ciki take, ba ta wani cika son yin magana. Suna iya ƙoƙarin su ganin Zahra ta sake da su, har wani lokacin tana ɗan tsoma bakinta idan suna hira. Zuwa ƙarfe 11 na dare cacaniyar gidan ba ta rage ba, kuma har lokacin su Zahra ba su ci komai ba, yayin da shauran ke ta surutunsu. Zahra da Farida suka yanke shawarar fita waje siyan abin da za su ci da shauran. Ni zan biya kuɗin, cewar Farida tana fiddo kuɗi 'yan goma goma daga cikin jakarta, sannan ta ƙara da cewa za ku biya ni idan an je wajen fati gobe. Ai dama rowarki ba za ta bari mu ci mu sha ba za ta bari mu ci mu sa miki albarka ba, Hafsat ta faɗa tare da ce musu su biyo mata da ice cream. Farida sai da ta ji abin da kowa yake buƙata sannan ta ce wa Zahra su je. Bakin titin yana da ɗan nisa da gidan, don haka dole sai sun ɗan yi tafiya kafin su samu taxi. Bayan sun ɗan yo nisa da gidan, Farida ce wa Zahra ta manta da ID card ɗinta a gida. Zahra ta ce to bari ta jira ta nan ta koma ta ɗauko. Titin tsit yake, motoci ɗaiɗaiku ne ke wucewa. Zahra ba ta tunanin ma za su samu tasi ko ɗan sahu da wuri. Allah ya sa ma akwai fitilun kan titi, in ba haka Zahra za ta ji tsoron tsayuwa ita kaɗai. Ta yi nisa cikin tunani lokacin da ta fara jiyo kukan yaro. Da sauri ta juya ta hangi wani yaro cikin duhu inda fitilar hanya bata haska ba. Cikin ɗan tsoro-tsoro Zahra ta waiga ko za ta ga wani babba da ke tare da yaron, amma babu kowa, don haka ta ƙarasa wajen yaron a hankali. Sannu, ta faɗa cikin tausasshiyar murya don kar yaron ya tsorata. Yaron ya cigaba da kuka ba tare da ya kalle ta ba. Ina wanda kake tare da shi? Ta tambaye shi cikin shashshekar kuka. Ya ce, Gida, gida nake son na je. Ina ne gidan naku yake? Kana tsoron zuwa gidan ne kai kaɗai? Gyaɗa mata kai yaron ya yi.
Da kai da wa ka zo nan? Bai ba ta amsa ba, ya ci gaba da kuka. Tausayin yaron ne ya kama ta, a ranta ta ce ba ta san me yasa wasu iyayen ba sa da kulawa ba, ta yaya za su bar yaro ya fito a irin wannan lokaci? Ka san hanyar gidan naku? Ni zan raka ka kaji? Ta faɗa da sigar rarrashi. Da jin haka yaron ya fara rage sautin kukansa har ya shiru. A daidai lokacin Zahra ta jiyo muryar Farida a bayanta. Zahra, me kike yi kuma a nan? Mu je, sorry na ɗan jima ko? Ina zuwa Farida, bari in raka yaron nan gidansu yanzu na dawo. Wani yaro kuma? Farida ta tambaye ta cike da mamaki. Juyowa Zahra ta yi da niyyar nuna mata yaron, amma babu yaro, babu alamunsa. Ya ɓace ɓat. To jama'a, anan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Amriya Haɗabibiyar Aljana, littafin Malik Al-Ashtar ɗan mutanen Nijar, wanda ni Shirih Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokaci ko sa'in da muka ɗora sabon shiri ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.